Ka yarda da shi ya ci amanarka. Izina. Duniya ta zama ban tsoro. Izina. Kar mu yarda rayuwar mu ta lalace. Izina. Da na sani an ce mana ke ya ce. Izina. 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 Wayo. Wanda ka yarda da shi ya ci amanarka. Izina. Duniya ta zama ban tsoro. Izina. Kar mu yarda rayuwar mu ta lalace. Izina. Da na sani an ce mana ke ya ce.
Kai, ya aka yi ne? Ya aka yi, daga ina?
Ya normal ake.
Ya ake ciki daga ya aka yi, baki ne ku, daga ina?
Eh, baki ne mu.
Kai wannan, eh, lalle fa baki ne ku. Kai, wannan wulayya aka yi? Kai baka san ka shigo gari ba, ka cire wannan ma.
Berati mai busu bayani Berati.
Baki ne muka zo neman malafa.
A kun samu madafa. Kun samu madafa.
Ku kuna da waje ne?
A in dai waje ne kun tara kun samu, kan ku da
Ka jama'a, in dai guri ne, ba dai guri kake so ba.
Aka samu guri, amma ban dai aka saki hannu Yawwa, shi ne dole ka ringa yin, eh, ka gane ne ware Nan ka zira shi ciki nan ba ƙauye ba ce.
Waje muke so. Hannun ma buɗe yake.
Haba ya za ka yi min haka?
Ne miki?
Tun safe ina ta fama shirya maka abinci, kuma kawai yanzu bai ka ci abinci ba, na ga ka kamo hanya ka fito, ina za ka je?
Ki haƙuri. Ba wai na yi hakan ne don na bata miki rai ba. Kuma na san dole ranki sai ya ɓaci. Wallahi ni ma ban taɓa zaton wannan abin zai faru a wannan lokacin ba.
Amma
Ya haƙuri. Wasu mutane ne za su zo gona. Kuma ban taɓa zaton za su zo a wannan lokacin ba. Kina kicin kawai daga wayarsu. To dalilin da yasa zan fita na je in same su kenan, ba wai don na bata miki rai ba.
To ko da dai a ce baki kai sun zo gurinka, eh, ya kamata ka tsaya ka ci abinci tukuna sai ka tafi.
Na san da haka, amma dan Allah ki yi min uzuri, ki yi haƙuri. Ba daɗewa zan ba, idan na fita, idan na dawo, sai na ci abinci. Ki yi haƙuri, kin ji?
Shi ne ba damuwa. So, dai kama akwai wata magana da nake so mu yi da kai.
Magana kuma? Me ya faru?
Amma dai ka bari, tun da sauri kake yi, idan ka dawo sai mu yi magana ba.
Ya, na san ki ba.
Ba damuwa. Sai ka dawo.
Hajiya ki. Ba matsala to. Zan je da ki mana addu'a, kin ji dai?
To shi kenan, mana Allah ya kiyaye hanya.
Izina, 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 wayo izina.
Ina jin ka. To wai kai dan Allah ma yanzu Ali tukunna takamaimai kana ina? Eh, dan Allah zo ka same ni yanzu. Eh, maganar ba za ta yi ta waya ba, kawai zo ka saman yanzu. Eh, gani ina bakin ofis a tsaye, zo ka saman. Okay. Ha ba kai, wannan sabgar ba ta yi ba, to ni kuma ta ina ba san dina zai cira? Ai ba zai cira ba kenan, ai ya samu damuwa kuma ai. Ta wai kai, me yasa kake so ka zama wani shashashitan mutum ne, Aliyu? Ya harkan nan ka gan ka san fa abin da muke ciki. Idan ba a gama wannan harkokin rijiyoyin ba, ita ina zan samu kai ma ka samu? Ya kake zama ne kana wasa akan wannan lamarin?
Sorry, ciyaman.
Ba na so.
In Allah ya yarda ciyaman, zan yi ƙoƙari a gaggauta yin ayyukan nan, a yi su a gama insha Allah a kan lokaci.
Abin da nake son da kai, kaga
Ba a sake samun matsala ba.
Kaga, ba na son irin wannan, kai ka san ni.
Gaskiya.
In na bada abu ni magana ɗaya nake yi. Abin nan kana wasa, ka sa ido akan lamarin nan. A san yadda za a yi a gama aikin nan, dan in ba a gama aikin nan ba akwai matsala.
Gaskiya ne.
Ka je ka sa ido sosai, ka tabbatar da an gama aikin nan. Idan an cire abin da aka cire na samu, kai ma a ciki ka samu wani abu.
Gaskiya ne.
Ba na son wasa, kai ka sani. Da Allah jika ka sa ido akai da Allah. Haba da Allah.
Tun wajen kwana nawa an bada abu, amma a ce an kasa gamawa.
Izina, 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 wayo izina.
A'a, kai fa ba sai mun ringa yin haka da kai ba, ka saba ko da yaushe muna irin wannan da kai. A'a, to ka gani gaskiya ba na son irin wannan abin naka. In aka fara irin wannan ka ringa ja akan abu, to an ta ja da kai. Haba Alhaji Hassan, ya muke haka da kai ne? To shikenan. Eh, to ba damuwa. To kaga Allah ya kai mu kawai, ni dai na ce Allah ya kai mu kawai goben. Yauwa, ko kai fa. Alhaji Hassan kenan. Kai wannan mutum.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Aminu alaikum salam.
Kai daga nan.
Sannun ku da zuwa. Sannu dai. Lafiya lau. Daraja.
Na'am.
Nabila.
Magana kuɗi na ce ta kawo ni.
To.
Ɗaukar tawa ta haɗu?
Ikon Allah. Ai ban san za ku zo ba. Yana da kyau da an sanar da ni ko da a waya ne, da kun zo kun tar da ni bana nan fa, dan ni yanzu nake shirin da zan fita. Eh, kuɗin nan sun haɗu. Amma a halin yanzu wallahi kuɗin ba sa dai hannuna. Saboda akwai ƙanina, kin san ƙanin nan na yana da muke tare da shi. To na bashi ne ya je ya sa a account ɗinsa, shi yasa idan ya dawo in alabashi in ya dawo ne mishi magana sai in kiran ku ko da a waya ne sai ku zo.
Ban gane kina mun magana wani ƙaninki. Ƙaninki na ba kuɗi ko ke? Ke na ba kuɗi na, da haka ban san wani magana banza ba. Kuɗi na suna hannunki. Don haka ki haɗa min ɗauka ta. Gobe in zo ki ga ran da zan zo in karɓi kuɗi na.
Haba Nabila, an fa saba yin abun nan fa. Ku yi haƙuri mana dan Allah. An fa riga an saba fa, ba fa yau muke yi da ku ba fa. Adashin nan yin sa ake ana ƙara yi.
Wai ni nawa ne ma kuɗin kuke ta wannan ta'in can akai?
Haba Daraja ke kuma. Kuɗin nan fa kin riga kin san ko nawa ne shi. Kin riga kin sani fa, wani lissafi za a zauna kuma ana yi, ke da ma dai kina zubin nan kakarewa kika baki karasa zuba ba, kuma yanzu sai a kawo wani zance kuma. Amma saboda Allah ai sai a yi haƙuri yanzu ko a ɗan ɗaga ƙafa ɗin. Kamar yadda na ce dai in Allah yadda in ƙanina ya zo zan sa shi ya ɗauko a can bankin, zan ɗauko, zai ɗauko a account ɗin, zan sa shi ya ciro account ɗin nashi ko da ta POS ne aka cira sai in kira ku in ba ku.
To shikenan.
Ba damuwa, in ya zo sai ya tura mana.
To shikenan, to na gode. Ai ba damuwa, abu da aka saba yi ai kar ku samu damuwa insha Allah.
To shikenan.
Wallahi.
Shikenan, da dai ya fi.
Da ya fi, in ya so in ya da sai ki kira mu a waya.
To sai na ji saƙo.
To shikenan. To sai an zo. Dan jaraba a ce sai an ranga maka bimbini. Sai an ranga maka bimbini. To dai kuɗi ne, ni dai ba zan fasa cin kaza a gidan nan da balango ba wallahi tallahi. Rigima uban wa ta kashe. Bashi kuma hanji ne yana cikin uban kowa. Ku gama zirga-zirgar ku, ina nan ba zan fasa ci ina sha ba.
Izina, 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 wayo izina. Eh, izina, izina.
Salamu alaikum.
Ina kike da burin tafiya?
Ina za ki?
Eh?
Ina za ki?
Ah, Nabila.
Ina za ki?
Daraja, eh? Ah, makota zan shiga.
A'a, duk ba wani mu ji da mu a wani ina wuni?
Ina yini?
Ai mun yi mun baro ta a gida. Yanzu magana da muke, kuɗi na na zo ki bani. Ai alƙawari na da ke yau ya cika. Da haka ki bani kuɗi na.
Mu ji dumus. Wai kuna nufin yau wace rana ne?
Ƙwarai ku dole ta manta, aikin san ba kuɗin ta ba ne.
Kin manta da ranar da kika sa ni? To ai yau alƙawari na da ke ya cika. Da haka ki bani kuɗi na.
To yanzu dai abin da za a yi, bari in je in dawo. Fita zan yi ne, zan je in dawo. In ya so sai in kiran ku sai ku zo.
Da kyau. Tunda ai kuɗin ba naki ba ne, dole ki manta. Ai ni da ke kuɗin na ne ban manta ba, haka wallahi sai kin ban kuɗi na yau.
Wallahi in kin ga mun bar gidan nan to kin tafe mana kuɗaɗen mutum sai mu juya. To wallahi idan baki ba mu kuɗin mu Kin san ma me a shawarce mu kai ƙarar ta gurin 'yan sanda.
Wanda ka yarda da shi ya ci amanarka. Izina duniya.
Kai ni station?
Eh, wani na wasa ne.
A to ku je, ku je. Duk mutumin da ya yarda kuɗi ya shiga tsakaninsa da ɗan uwansa, wallahi ya.
Da na sani an ce mana ke ya ce.
Saboda na zo ki bani kuɗi na shine ke ƙoƙarin ɗaga min murya. To wallahi in tana cin kuɗi ni na ba za su ci a gurin Wallahi sai ta ban kuɗi na.
Ai shine na gaya miki ki zo mu.
Wallahi daga nan sai station. Sai kin bani kuɗi na wallahi.
Gurin 'yan sanda?
Eh.
To Allah ya ba da sa'a.
Amin. Haka kika ce?
A to na bi na ce da ku alƙawarin nan zuwa goma muka yi, kuma kun zo kun mun turke turke, eh? Kun zo kun mun turke turke.
Turke turke kamar garken shanu ma haka ke
nufi. Ai shine kamar tsofaffin shanu. Ai duk mutumin da ya yarda kuɗi ya shiga alakarsa tsakaninsa da mutunci da darajarsa da wani, wallahi tallahi.
Dama tun kafin a fara alaƙar nan da ke an faɗa halin.
Wallahi tsautsayi ne yasa na shiga dashin ki. Dan da na san da haka wallahi da ba zan shiga dashin nan naki ba.
mutane
Amma za ki yi bayani.
Idan kika je hannun hukuma za ki gaya musu cewar kin cinye. Zo
mu da ita.
A Aliyu, ka ce za mu gamu da kai bayan magariba. To yanzu kuma ga shi, menene yake tafe da kai?
To, ciyaman, wata shawara na zo da ita. Don saboda na ga ya fa kamata ka fita da fitarka. Domin matsawar idan baka fita da fitarka ba, to lokacin da balle fa irga ita shi fa, to fa za a yi ba hanza ba gode hanza. Ba tsuntsu ba tarko. Shi yasa sai na ga ya kamata in same ka in ma bayani don saboda mu san mafita.
Gaskiya ne. A ni kaina kuma wannan abin da kai mini ka ƙara zaburar da ni kuma ka ƙara sa ni a cikin haske. Kuma ni kaina kai ka sani duk abin da zan yi ina yi ne na gani ma ta ina zan yi fitan.
Gaskiya ne.
Ko wannan da kake kallo ina zama da ita ne saboda akwai abin da nake karuwa. In ba don haka ba kai ka san ba zan ba. Kuma ni baka ma taɓa burge ni. To ai ni kai ka ma fi ni shan ra'ayi.
A'a, haba ciyama. A'a. To ai gani ne idan ba a riga an san an samu an yi da abin da aka yi ba. To gaskiyar magana muna cikin wani hali.
Amma wannan abin yayi.
To alhamdulillah.
Kuma na ji daɗin wannan shawarar da ka zo ka ban. Dan ni wannan shawarar da ka ban tamun.
Na ji daɗi.
Eh, kuma ni kaina zan ƙara zabura akan lamarin.
To haka nake so.
A'a. Ai to kai ka ma fi ni mugunta kenan. A san yanda za a shaƙe su kawai.
Allah.
A'a. Haifan mu saka yi?
Wallahi haka ne.
A'a.
To ai ni dama ina son ɗora ka akan hanya, amma ina shayin gaya maka dan kada abin da yake zuciya ta kai kuma a samu faction a ciki. To amma tunda abin nan ya zama to haka, to shikenan.
Ai ko dan gaba in zaka gaya magana in dai ta kuɗi ce ka gaya mun. Ba wata matsala in dai kuɗi ne gaya mun. Babu damuwa. Eh, wannan abun kuma na ji daɗi ka ƙare mun azama sosai.
Ni kuma goyon baya nawa.
Eh, ba damuwa.
Yawwa, to shikenan.
Ba damuwa. Ba matsala, kar ka damu.
Na gode.
Karka damu. Ba matsala, ba damuwa.
Na gode. Sai mun sake
Ba matsala.
A rantse da girman Allah gayin nan da muka tarwatsa jiya ko in ba na so an ci wayar yarinyar nan ba Allah ya tsina.
Duk ku kuka tsaya mana gajen.
Aba masa ni in ba da an ƙyale ni tuni na cinye wayar yarinyar nan ba Allah. Kai wai na Madina kake kowa?
Ya na Madina nake kowa, ya aka yi ne?
Ya aka yi ne ko tsi kai ya aka yi ne?
Ya aka yi ne to?
Ya aka saba yi?
Ya aka yi?
Ya aka yi ne sai wani tsitsikare wa mutane kake ya aka yi?
To ya ba za a tsikare ma ba, tsikare ma din.
Kai fa ka saurara mun Kai ka fa bi ni hankali ba kai ya aka yi ne wai?
fa kai. Saurara ma ba za a saurara ma To ko za ka dake ne?
To kai daga taimako.
Kamar ya daga taimako ya Allah kai ma Allah ya taimako.
Allah ce ma shukan nan wata yanci ne.
Kai wai ya aka yi ne wai ya ne?
Kamar ya wai ya ne wai ya kuke irin wannan ne?
Kai.
Ya haƙuri, sorry Berati. Ya awe. Ya kai.
Aka yi ne kai daga magana.
Laifin ku ne ai sai wani wannan
Daga magana kuma ya ka zare ƙarfe.
Bai ta bai zare ƙarfe ba.
Ai magana ake ta fatan baki ne, amfanin zare ƙarfe.
Mai da ƙarfen.
Ya kamata mai dashi mana, ka maida shi, mai dashi mana.
Ke kuma ina za ki je na kin wani fito za ki tafi? Na abinci na.
Kai baka iya sallama ba, sannan baka iya gaisa da mutane ba, kawai ina abincin ka ko?
Sallama da gaisuwa kuma, to ai ni ban ga wanda zan yi wa sallama, ban ga wanda zan gaisa ba. Kawai ni abin da na sani, ina abinci na yake.
To ban dafa ba ko?
Ki dafa ba. Wannan laifin yaya ne gaskiya. Shi ya ba ta ƙofar da ta raina ni wallahi. Ba komai, za mu sake haɗuwa.
Ce izina, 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 wayo izina.
Ina jin ku, me yake tafe da ku?
Yallaɓai, wata mata ce take dashi a unguwarmu, sai na shiga. Da na shiga wai sai da ɗauka ta ta zo, sai ta haɗa wa ƙaninta kuɗin. Business zai yi? Ban san me zai yi ba, Allah masani. Wai kuma na je, shi ne take ta yi min rashin mutunci. Na ce mata wallahi sai na za mu kawo ta police station. Wai eh, a kawo ta a gidansu ne. Kuɗi ne za ta ba da ba, eh.
Gidansu ne? Wajen 'yan sandan ne gidan nasu?
Eh, haka ta faɗa da bakin.
Serious case. Ina jin ki, kefa.
Eh, tare muke. Ni ma adashin nake a wurin ta, to amma dai yanzu mun je karɓar na ƙawartawa shine ta hana mu, take ta gaya mana magana. Har da cewa wai eh lalle mu kawo ta station ka ai ta saba zuwa.
A adashin ma ba na mutum ɗaya ba ne ba ke.
Eh, ni ma adashin nake a wurin ta.
Ya sunanki?
Nabila.
Nabila ba?
Sani.
Wace unguwa?
Ungwaggo.
Officers!
Yes.
Za mu tafi da wa'annan. Za mu je a tura wata mai adashi.
Okay.
Za ku je tare da ni. Yanzu ku zo ku wuce.
Mun gode.
Amma fa ta keke.
Ce izina, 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 wayo izina.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Amin. Yawwa Saminu, yawwa Saminu, Saminu, yaya aka yi, ya garin?
Allah ya taimaki Hajiya. Wallahi lafiya kalau, Hajiya.
Haba Saminu. Kuma da na tura na ce a je a gaya maka ka zo, ina neman ka Saminu, shikenan sai na ji ka shiru.
Aiki ne ya mana yawa, Hajiya. Azumi. Kin san lokacin azumi ana yawan adashi, ana kawo mana aiki muna yawan yi. Yasa wallahi ke ga na dan yi delay, amma dan ke daɗe. Ai tunda na zo ba matsala, ranke daɗe. Tunda na zo ba matsala.
To alhamdulillah, kana ji na Saminu?
Eh, ina jin ki, Hajiya.
Komai ne yanzu ya riga ya ƙare, yanayin gaba ɗaya.
Wallahi.
Ba komai a tattare da ni yanzu.
Saboda ke ce ma shi yasa na baro shago ma na taho wajen ki, Hajiya.
Haka ne Saminu. To daman Saminu, abin da isa na ce a nemo min kai shine kaga yanzu komai nawa ya ƙare. Ba ni da komai daga gani da gani sai halina. Shine na ga ya dace in sa ko da adashi ne na ringa yi. Sai na tsaya na yi nazari, sai ake gaya min ai kai ma kana bugun katin adashi. To saboda haka na ce a nemo min kai ka zo za ka buga min katin adashi. Abin da nake so, za ka buga min katin adashi, kaga yanzu an kusan azumi.
Eh, azumi.
To ina son ka buga min na azumi, sannan ka buga min na sallah, sannan ina son ma a buga min na maulidi.
Sannan kai har ma na biki ina son a buga min, saboda kaga idan na biki aka buga, idan mutum ya zo yana tarin kuɗinsa, in lokacin biki yayi sai ya zo ya karɓi kuɗin abinsa, sai ya je ya hidimar gabansa. Idan kuma aka ce na sallah ne, kana ɗan tarin ka, to idan lokacin sallah ta ya taho sai ka zo ka karɓa, sai ka je ka hidimar gaban ka shi ma. Haka shi ma na azumin, ɗan kayan azumin nan sai mutum ya je ya gudanar da abinsa. To shi yasa na ce to bara in kirawo ka, ina son ka buga min kati. Dai abubuwan su nake son yi.
Hajiya, ba matsala, ba dai katin adashi bane ba. To amma yanzu dai maganar da zan gaya miki, katin adashi lokaci yanzu da yake kin san lokacin azumi ne. Amma to tun da ke hajiya ta ce, ai ke kin sani da amana hajiya.
Haka ne.
200 muke, amma tun da ke hajiya ta ce zan ban miki 150 50 hajiya. Ai an rage miki.
Saminu, gashi ka cika ni da surutu. Ni da zan ce ai min a naira ɗari ɗari ma Saminu, sai kuma in ji an ce 150. Haba Saminu.
To hajiya, naira 150 ai ba 200 fa muka ce mana, amma aka ce ki ba 150 saboda na ga ke hajiya ta ce ma, shi yasa na ce ki ba 150 hajiya.
Za a yi a haka. To amma yanzu tun shikenan dai za a dai yi a haka ɗin.
Aba Hajjaji, aba Hajjaji, ke ce fa.
Yanzu abin da za a yi, kana ji?
Eh, ina ji.
Ka je zuwa dare.
Eh.
Ka zo sai abin da nake da shi, akwai ɗan kuɗin da nake sa ran za a kawo min zuwa anjima, sai ka zo sai ka karɓa, sai in baka sai a je.
To shikenan hajjaji, ba matsala.
To na gode Saminu.
Ba matsala, Hajjaji. Allah taimaki hajiya.
Na gode yauwa. A gaida ƴar gwaggwa.
Allah taimaki Insha Allah za ta hajiya, insha Allah.
A gaishe da ita dan Allah. Oh, ƴar gwaggwa, dan Allah mun kwan biyu ba mu haɗu ba. Ka ce ina gaishe da ita. A Saminu.
Izina,